من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara ma a wannan waje mai albarka, da fatan duk wanda yake nan Allah ya saka mada alheri, kuma Allah ya ƙara mana ƙauna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine mafi gaskiya, mafi amana, kuma ba wanda ya kai shi a cikin alkawari. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya dawo daga cinikayya a Sayyada Khadija, a lokacin da an san ba auren su tare da shi ba. To a yanda ya dawo ya kawo mata wannan dukiya mai yawa, ta ambace shi da sunansa Aminu, ta ɗauki ladansa ta bashi. Sannan ta ɗauki wani ta ce, wannan ka kai wa ammanka Abu Ɗalib, wato mahaifin Sayyidi Ali kenan. A wannan lokaci Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauko wannan kuɗi ya kawo ammansa Abu Ɗalib. Yana zuwa da ibashi, take a nan Abu Ɗalib ya ce, lalle kai mata ciniki mai yawa, to ka kai mata za ta baka ladanka. Ya ce, a'a ya amina, ai wannan naka ne, ni ka ganawa. Sai ya ɗauko nasa inuna amminsa Abu Ɗalib. Abu Ɗalib ya ce, a'a ya Muhammadu, wannan wani irin ciniki ne? Ya ce, ya baba, ciniki ne guda ɗaya na yi, Ubangijin Ka'aba isa masa albarka. Ya ce, wannan ba ita ce farkon albarkar da na saba gani a tare da kai ba. Dan ta bayyana an ce Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da yana hannun Abu Ɗalib, idan aka dafa abinci a gidan Abu Ɗalibi, ƙimar abincin na mutum uku ne. Amma idan Annabi Muhammad ya sa hannunsa a wannan kwanan abincin, za a yi kwana 7 ana ci, kuma sama da mutum bakwai za su ci wannan abincin, kuma ba zai ruɓe ba, ba zai lalace ba, wani lokacin ma ba zai sanyi ba, saboda karama hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To annan lokaci bayan ma'aiki ya kawo a Sayyada Khadija wannan kuɗi, ga abin da ta bashi izo gun aminsa, to sai ma'aiki idame ta a zuciya. Ta ji a rayuwarta gaba ɗaya ba wanda take ƙauna, ba wanda take so sai Annabi alaihi salatu wasalam. Ta kasa nutsuwa ita a Sayyada Khadija. A wannan lokaci da ta samu kanta a wannan hali, sai take zuwa ta gaya Warqatu ibn Nawfal amminta, ta ce, ya amina, yanzu fa a rayuwata ba abin da idame ni sai abu ɗaya. Ya ce, ah Khadija, me zai dame ki? Ke mai kuɗi, mahaifinki mai kuɗi, kuma a duk garin nan na Maka ba wanda bai san ki ba, ba mai yawan jama'ar ki, kuma ke yar dangi ce, yar asali ce, ke ko me ya dame ki? Ta ce, ya amina, wani abu ne da idame ni wanda shi ba a siyansa, in yi sille min shi kenan na shiga uku. Ice, a'a, ba abin da zai sa ki shiga uku, wannan abun ana samun sa. Ta ce, da shi ma. Ice, menene wannan? Ta ce, to ni a zuciyata in bar da Annabi Muhammadu ba wanda nake ƙauna. Abu Ɗalibi ce, to kin gaya masa? Ta ce, a'a. Yace, ai kin yi baki ba, ki je ki gaya masa ko ki aika a gaya masa. A sai dai Khadija ta dawo gida tana mai tunani, ta tura yaronta mai sarata da shi da wasu mutane su 30, ta ce a je kasuwa ta Yamani, a je kasuwar Busra, a je kasuwar Sham, a je kasuwar Banu Ƙainuka, a siyo kayan fawakiha, abubuwan ci na marmari, a siyo dardumomi, a siyo shimfiɗu, a siyo kujeru, a siyo wato ƙoƙuna haka. A sai da Khadija ta ba su raƙumai, suka je aka siyo kaya aka kawo. Bayan sun dawo, ta sa aka gyara gida, aka yi mai gyaran da ba a taɓa yi masa ba. Ta ajiye wannan kujera a tsakiya, ta sa rumfa.
Ta gayyato bayinta da kuyanginta da 'yan kasuwa, aka cika gidanta. Ta ce Maisarata, ka je gidan Abu Ɗaliba ka ce Annabi Muhammad ya zo. Mai sarata ita shi ita har zuwa gidan ainihin Abu Ɗalibi. Yana zuwa ice, ya Abu Ɗalib, shugaba ta ce ka je, tana kiranka. Shike na ce to ka je ka ce ni ko ɗana ya ɗanka ce to ka je ka ce yana zuwa. Abu Ɗalibi shiga ɗaki, ma'aiki yana bacci akan shimfiɗa, akan karan gado na alkama, annabi yana kwance a kai. Abu Ɗalibi ya shiga, idafa shi tashi, ice to shugabanka Khadija ta ce ka je, tana kiranka. Ice to. Ma'aiki ya ɗauki mayafin nan wannan ike da faci guda uku, biyu a gaba ɗaya a baya, na tafiya kenan. Sai manzo Allah sai ya sa shi, ya ɗauki rawani ya ɗaura, ya ɗauki takalmin duma ya ɗaura, ya tafi gidan shugabansa Khadija. Shi a tunaninsa kasuwa za a fita, ita kuma nan san manzon Allah take. Saboda haka da ma'aiki ya je, sai ita ƙofar gidan an cika. A sai da Khadija ta ce ina shigowa duk ku miƙe tsaye, ki fahimci kun girmama shi. A lokacin mutum biyu ake girmamawa, ko dai babban basarake ko kuma wani mai kuɗi. Shi ko ma'aiki ga shi ba mai kuɗi ba ne, shi ko ba sarki ba ne. Saboda haka a lokacin da ya zo ƙofar gidan, aka gaya sai da Khadija ta leƙo ta sumiya, ta ga Annabi alaihi salatu wasalam a tsaye, ga irin kayan da isa, duk waɗanda suke gidan kayan jikinsu ya fi kayan manzon Allah kyau, sai dai kayan jikin manzon Allah su na kowa tsarki. Saboda haka aka leƙo aka ce shugaba ta ce ka shigo. Ai annabi yana shiga sai ga gidan gabaki ɗaya an miƙe tsaye, abin sai ba shi mamaki. Da aka miƙe aka girmama shi, sannan kowa ya zauna, sannan ita shugaba ta fito Khadija. Kamar inda na faɗa, yara 40,000 ne suke ƙarƙashin ta a wannan zamanin. A duniya ba mace shugaba 'yar kasuwa mai kuɗi da yara kamar sai da Khadija a wannan lokacin. To a sai da Khadija ɗin nan mun sani cewar waɗanda suke santa suna da yawa. Kamar a gidan su manzan Allah akwai Sayyidina Abbas yana santa, shi Abu Lahabin na cikin ta bare nan ina santa. Sannan akwai Sayyidina Hamza, shi ma amman annabi ne, ina santa. A wajen Maka akwai mai sarta Ibn Hajjaj, hakimi ne guda, shi ma yana santa. Shi sarkin Abu Sufyanu yana santa. Hirkal sarkin Rum yana son Khadija. Anusharwan sarkin wato Kisra ina son a sayyida Khadija. A taƙaice akwai manya-manyan irin su Amr bin Hisham, Aba Jahal, shi ma ina santa. Saboda ƙaunar da Abu Sufyani yake mata, ya ɗauki Huwaila da mahaifinta ya zauna da shi a fadar. Ita kuma hankalinta gaba ɗaya yana kan manzan Allah. To kaji saɓanin da aka samu. Shi yasa a wannan lokaci da ma'aiki ya shiga aka girmama shi girmamawa sosai. Ai annabi alaihi salatu wasallam ici kada murna, ici kada farin ciki, iga duk mutanen gidan gaba ɗaya mata da maza sun miƙe tsaye don wa? Don shigowarsa. Wannan abu sai ba shi mamaki, isun kui da kai. Bayan ya sun kui da kai, sai a sai da Khadija ta shigo ta ce to ya zauna. Sai ce a'a, ai sai an zazzauna zai zauna. Ka san manzon Allah duk duniya ba mai ladabinsa da biyayyarsa, akwai girmama ɗan adam shi ma'aiki. Sai da aka fara zama sannan i zauna. Da aka zauna za a wannan walima, a sai da Khadija ta ce duk a raba wannan walima. Dama ta yanka raguna, ta yanka ƙananan dabobi, aka rarraba a wajen. Ga kayan marmari da aka siyo wanda ba a saba ci ba a Maka, ta sa aka rarraba a gidan. To bayan an gama cin wannan walima, an ce ma lokacin da aka raba kayan walima na gaban ma'aiki ya fi na gaban kowa yawa, kuma ya fi gaban kowa kyautatawa. Sai ga a cikin mutanen akwai wani a can ƙarshen tabarma a zaune a ƙarshen dardumas, nasa abinci shine ƙasƙantacce, kuma shi an ƙasƙantar da shi. To shi ko ma'aiki ba san ƙasƙantar da kowa, sai ya tashi ya ɗauki nasa mai alfarman nan, ije gun wancan ƙasƙantaccen, sai ce kawo naka, na ga duk nan gun naka ne kawai, kuma baya ni kuma na ne fi na kowa. To kai ba in ɗauki na kai ka ɗauna. Ice ai ce ba komai. Ma'aiki ya ajiye masa wannan mai kyan, ya ɗauko wancan mara kyan ƙasƙantaccen, sai ya dawo da shi tsakiya ya zauna. Wannan siffar manzon Allah ce, baya so ya ga an tauye wani haƙinsa. Saboda haka sai aka yi ta mamakin shi wannan, har ma ake ganin ko yana da alaƙa da ma'aiki ne. Shi kuma annabi alaƙarsa da kowa shine kar ya ga an zalunci wani. To a wannan lokaci a sai da Khadija bayan an gama walima ta ce da yaran gaba ɗaya da 'yan kasuwar, to na gode, Kun karrama ni, kun girmama ni, domin me? Na yi gayyata kun zo, kowa na sallame shi, kowa ya fita. Ma'aiki zai fita, ce a kai tsaya, bar da kai, ina son ganin ka. Ice to. Yana nan a zaune, sai da kowa ya fita ta jawo ƙofar sai ta rufe. Da ta rufe ta ce to na ga kayan shiga ta tafiya kasuwa. Ice eh. Ta ce to ai ba kasuwa za ka taho, daga yau ka daina zuwa kasuwanci. Shawara zan baka, ya kamata ya Muhammadu kai aure. Ice gaskiya ne, ni ma ina so zan yi. Ta ce to wata mace na samo maka, al'adar ta ta dace da al'adarka, tana son mai gaskiya, mai amana, mai cika alƙawari, kuma kai mata ganka haka kake. Yace gaskiya ne. Yace to ya za a yi? Ta ce wannan mace tana da illa guda uku, kana ganin za ka aure ta da illarta? Sai ce to ai ki sanar da ni illar ya shugabata. Ta ce to da farko dai ta girme ka, za ka shekara nawa? Yace ai zan shekara 25. Ta ce to kaga ita wannan za ta shekara 40, kaga ta baka shekara 15. Yace eh, ai girma ba wani abu ba ne, in za a ce ta yi ta yi, ta bari ta bari, ai ba komai. Sai ta ce ai wannan duk abin da ka ce ta yi za ta yi, duk abin da ka ce ta bari za ta bari. Kai ita wannan ma ba sai ka ce ta yi ba, ba sai ka ce ta bari ba, domin me? Tana son ka kawai. Yace haka ne. Illa ta biyu, ‘ya'yanta guda uku kuma suna nan da ransu, sun girmama. Illa ta huɗu, mazajenta guda biyu ne, ta auri na farko sun haifi ‘ya'ya biyu, na biyu sun haifi ‘ya'ya guda ɗaya. Kana ganin yanzu ka aure ta da wannan illa? Manzo Allah ce ai wannan duk ban ji illa a ciki ba, ni ma ta ɗauro na haifi na aure ta, ai ma haihu da ita. Waccan girma ko ba wani abu ba ne. Ta ce haka ne. Ice to ya shugaba ta, wacce ce wannan mace da kika samo mun? Ta ce wannan mace dai na farko ana ce mata Khadijatul Kubra sunanta. Sai ce haka ne. Ice to ya shugaba ta, a wace unguwa take a nan Maka ko a wajen Maka take ne? Ta ce kana neman ta a wajen Maka ko a unguwa, kuna nan tare da ita ai. Sai annabi ya juya baya, ya juya gaba, duk daga shi sai ita wannan. Sai ce to ai ke ce shugabata. Ta ce ai yau kuma kai ne shugaban, ni na da bayan ka, ka yadda ka aure ni? Manzo Allah ya ce to ai ke shugabata. Ta ce ya Muhammad, yau kai ne shugabana. Ya ce to zan yadda in aure ki, ka yadda? Zan yadda. Ta ce to ka je gun amminka ka ce masa ni ce na ce ina son ka, kar ka ce kai kake so na, ka ce ni na ganka na ce ina so zan aure ka, kuma ka yarda da ka aure ni, ka gaya masa, kar kuma ka ji komai dangane da dukiyar da zaka kashe. Ya ce to. Manzo Allah sai gashi a gida, Abu Talib yana ganin sai ya ce ah, ba ku tafi ba? Ya ce ai ya babana, ai ba tafiya ba ce, ai da ta kira na aka yi walima aka yi komai, sai ta ce tana so ne ta aure ni. Ya shiru shi ammun nan nasa, domin ya san rigimar da yake kan Asiyada Khadija akan aurenta, ya san sai an yi yaƙi dole, in ka ga ba a yaƙi ba to ba ƙaramin dacewa aka yi ba. Sai ce wallahi tun da nake da kai, tun kana shekara 8 mahaifina ya ɗauke ka idan kaka a hannuna, saboda ni ne shaƙiƙin mahaifinka. Ka san da Abu Ɗalib da Abdullahi mahaifin ma'aiki uwa ɗaya uba ɗaya, ‘'ya'yan Abdulmutallab, ‘'ya'yan Binta, Binta ita haife su, su biyu ne kawai ‘'ya'yanta. Saboda haka sai ke cewa tun kana shekara 8 aka bani kai, yau shekara ka 25, ƙarya ko ta wasa ban taɓa ji ta fito daga bakinka ba. Saboda haka wannan abu da ka gayin gaskiya ne. Ya riƙe hannun ma'aiki ya kai shi Ka'aba, ya ce zauna a nan. Manzo Allah ya zauna a Ka'aba. Abu Talib ya dawo gida, ya ce ina Hamza? Ya ce gani. Ina Abbas? Ya ce gani. Ku kira Abu Lahabi da sauran ƴan uwan ku same ni a Ka'aba. A wannan lokacin Abu Talib izo ya ce da ma'aiki to duk abin da za su gaya ma kan ranka ya ɓaci, akwai Abu Lahabi wan mahaifinka ne, zai faɗa ma baƙan magana, amma kar ka kula shi, kai mai shiru ka ƙyale shi. To shikenan sai na Hamza ya kirawo Mugiratu, ya kirawo Haris, ya kirawo Hujul, ya kirawo Makamu, suka tattara ga baki ɗaya da sayyidina Abbas da shi Abu Talib da shi Abu Lahabin ɗin suka kewaye ma'aiki a Ka'aba. Ya jingina bayansa da Ka'aba, su kuma suna tsaye. Abu Talib ya tashi ce to ku iyaye ne a gare shi, shi kuma ɗa ne a gare ku, domin mahaifinsa shi ne autanmu baki ɗayan mu nan, duk babanmu ɗaya. To kuma kun san ɗanku ne. Ya Muhammadu, abin da ka gayan a gida tashi ka gaya musu. Manzo Allah miƙe ce ya ku iyayena, shugaba Khadija ta kira na, amma ta ce za ta aure ni, Ta ce in sanar da ku ita ce ta ce za ta aure ni, amma da izinin ku. Sai Annabi ya zauna, ba wanda ya magana. Sai da na Hamza ya kashin gida haka, sai da na Abbas shi ma ya kashin gida. To shi wannan mara kunya Abu Lahabin ya miƙe ya ce gaskiya ba za ta aure ka ba, kuma izgili take maka. Me za ta da kai? Ba ka da uwa, ba ka da uba, ba kaka, ba kaka, ba wa, ba kane, ba ka da kowa. Inda za ka zauna ma sai dai a kukkulla a kukkulla a yankan malaman mahaifinka. Dama ya ce kai shiru duk abin da ya gaya ma. Sai na Hamza ya ce to ku tsaya, ya za ka rinka ƙasƙantar da darajarsa? Mu fa nan duk iyayensa ne, mahaifinsa shine autanmu, kuma duk maka wanda izo maka mun fi kowa asali, mun fi kowa daraja. Kuma da kake cewa bai da uwa bai da uba, ai mu ne iyayensa. Kuma Ka'aba kawai ta mu ce, a ce Ka'aba ta mu ce kawai mun gama alfahari a duniya, domin duk wanda zai zo maka gidanmu zai dira. Dutsen Safa da Marwa na gidanmu ne, dutsen Abaka Baisin namu ne, Makama Ibrahim namu ne, Zamzam namu ne. Kai Muhammadu na rabu da ita, ni ma ina son ta. Ita da ina son ta na rabu da ita, magana ka kuma gaskiya ce. Sai Sayyidina Abbas ce to ni ma na janye maka. Sai Abu Lahab ta ce ni zan ja, sai ya tafi. Wato shi zai ja da ma'aiki, shi Abu Lahab na cikin tabar ya daɗin nan. Ka san akwai mutane marasa arziki, ɗansa ne fa da ɗansa zai ja, kuma ɗan ya fi ƙarfin uban. To ba ma sa'ansa ba ne ai. Ka gani ka haɗa kanka da manzo Allah, ai duk wanda ya haɗa kai da ma'aiki ai zai sha ƙasa. Take anan Sayyidina Hamza yace Abu Talib tunda haka ne mun san baya magana guda biyu, kuma yace ta ce tana son shi, ku tashi mu je gun mahaifinta Huwailadu mu nemi auren. Suka hau doki ba inda suka zame, suka yamma da maka sai ƙofar gidan Huwailadu. Suna zuwa igansu a lale da yan manyan gida, madalla da masu kaza, ita shi da kan buzun ya ba suka zauna. Me yake tafa da ku? Suka ce eh, suka yi ma alkunya, ɗanmu ne iga yarka ice so, shine muka zo mu tambaye ka, dan ba za a bar su tsakanin su biyu ba, kawai kwara manya su shiga. Ce gaskiya ne, wace ce yartawa? A Khadija ma. Sai ce a ba za ta aure shi ba, ai ingili ta masa, ai ba za me za ta yi da shi, kai ku tashi. Sai kama buzun da suke kai ya zazzage har gitsa musu kura baki ɗaya, shi mahaifinta ba. Hamza ya ce haba Huwailatu, ai mu da kai ba faɗa, mu da muka zo muna son jininka, wanda ya zo yana son jininka ko baka bashi ba sai kai ba kyakkyawa magana, yayi na san ba za ta aure shi ba. Hamza ya ce to wa rabul Ka'aba, na rantse maka da ubangijin Ka'aba, mutukar wannan tsumman gidan naka za kwana a cikinsa, wallahi ni kuma sai na ɗau doki na rintsa ido, ko da zan rasa raina in to a guje in saki zamun doki in daki wannan gidan naka ya faɗo da kai da iyalanka, ina tabbatar maka sai na kashe ka a yau. Hamza ya gayawa ko ya kenan. Suka hau doki suka tafi gida. Suna zuwa Abu Talib ice to ike cewa to ya Muhammadu ga abin da muka tarar mahaifinta. Sai Annabi ya shiru, shi kuma Abu Lahabin sai ya miƙe yana dariya, yace ai na gaya muku ba za ta aure shi ba, wa'annan sarakunan da suka kewaye ta da manya-manyan masu kuɗi ba yanda za a yi ƴan uwanta da iyaye su bari ta auri miskini. Wai manzo Allah shine miskini. Ka ji mutumin da in yi ce dutsen a baka baisin ya zamo dinariya, wallahi minti ɗaya yawa gaba ɗaya zai zamo dinariya. To amma ma'aiki shi ba haka yake so ba. Ya shiru bai ce musu komai ba, sai ma suka ga yana murmushi. Abu Talib ya ce an bai dame ka ba, bai ce ai na san abin da ubangijin Ka'aba ya zartar ya zartar saboda yaƙininsa, kuma gashi a lokacin ba annabi bane, a'a yana zaman mai gaskiya ne, mai amana ne, mai cika magana guda ɗaya ne a wannan lokacin. Shikenan yamma ta kawo kai, kawai na duk hankalinsa ya tashi. Hankalinsa ya tashi ne akan me? Akan shi sai da na Hamza ya ce mutukar zai kwana a gidansa, ya rantse masa da ubangijin Ka'aba, shine ƙarshen rantsuwar mutanen Makka a lokacin, cewar mutukar zai kwana a gidansa to fa shine ajalinsa. Huwa da yamma ta hararo sai ga to kwana a gidan matsala ne. Sai da Hamza dai sai ya aikata, shi kuma ya kwanta a wannan gida, Hamza izo ya turo maka katanga ba zai ba, sai ya tashi ita bugun Warqatu ibn Nawfal. Warqatu ibn Nawfal ɗin nan dan uwa ne ga As-Sayyida Khadija, ko mutum ne wanda ya fita waje ya karanci Yahudanci da Nasaranci a gun Yahudawan Najarana da kuma Banu Quraiza. Saboda haka a wannan lokacin da ije gun Warqatu bin Nawfal sai yake ce masa to ya akai? Sai ce ka ji abin da ya faru tsakanina da gidan 'ya'yan Hashim? Ice a'a.
Yace wai ƴata suka zo suna so, yanzu a cikinsu wa zai iya auren Khadija? Sai ya ce to ai kai Huwailadu, ai ba shi ya ce yana son ta ba, wannan ita ce ta zo nan gidan ta ce duk duniya ba wannan take so sai Annabi Muhammadu. Kaga kenan ita ce take son sa, ba shi yake son ta ba. Ni haka ta zo ta gaya, na ce ta gaya mar, ta ce na ce ta je ta gaya mar, wato ta gaya man magana. Ice eh. To yanzu Hamza ya ce in na kwana a gidana zai turo gini ya kashe ni, ni kuma ga dare ya fara, shi ne na to gidanka in kwana. Ice ai ba haka za a yi ba, kai can ka tsare gidanka baka can, ni kuma yaji kana na sai zo ruguza min gidana. Abin da za a yi kawai in ka bashi ita mu tashi yanzu mu tafi. Sai ce to ai Hamza ga abin da ya ce, kar kuma mu je yawa kaina. Ce a'a, mutukar ka yadda ba abin da zai faru. Ai take a nan sai shi Warqatu bin Nawfal ya tashi da shi da shi Huwailadu suka tafi gidan Abdullahi, wato kanan Huwailadun kenan. Suna zuwa suka gaya ma kaji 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 kaji, duk aka gaya man maganar. Bayan an gama gaya masa maganar sai ce to ai ba wani abu ba ne, kai mai kuɗi ne, yarka mai kuɗi ce, ku ba wani kuɗi kuke nema ba, amma shawarar da zan bayar yanzu shine mu haɗu ga baki ɗaya mu tafi gidan Hashim, ka ce ka ɗau ƴan nan ka ba shi kenan ka huta. Sai ce to kar fa mu je Hamza ita so mun. Suka ce mu tafi ka tsaya daga baya da shi Warƙatun da ni, idan Hamza ita so ma za mu tare shi, kan Hamza yi mana illa kai ka hau doki ka gudu, ka kusan kuma Hamza bai gudun doki ba. Yace eh haka ne, to aje. Aka tafi. Ana tafiya shi Abu Lahabin sai ya tashi yace to ni zan tafi tunda na ga tattaunawa ta ki karewa. Ya tafiya sai yana tafiya sai ga Warqatu bin Nawfal da Abdullahi suna karasowa daidai wajen, sai suka ji Hamza ina cewa ai duk ku ƙyale, ba ga daren nan ya to ba, za ku ji abin da zai faru da safe. Ko Ladi yana jin maganar nan sai ya ce to kun ji yana maimaita maganar nan, alamar maganar nan tana ransa. Suka ce to tsaya a nan. Suka tsaye da shi a nan, suka karasa. Abu Talib yana ganin su ya tashi, a sannu da zuwa, sannu da zuwa, aka ba su shimfiɗa suka zauna. Me yake tafa da ku? Suka ce ai yanzu an tattauna gaba ɗaya an yadda a bashi Khadija. Kun yadda? Eh. Hamza ice na an waiwayo ku gaisa. Sai na Hamza i waiwayo aka gaisa da Warqatu bin Nawfal da Abdullahi, irin gaisuwa tsakanin fushi da yarda. Saboda haka sai ce to ina shi mahaifinta? Ka ce a yana can baya wani abi ke, ba su ce laɓewa ya saboda Hamzan ba, da Hamzan ya tambaya kenan. Sai Warqati tashi ce huwa ya laɓe, ce ya ƙaraso, ya ƙaraso iga Hamza a zaune, ce ku gaisa Hamza. Suka gaisa. Yace yi bayani, yace yan nan tawa dai tunda ita ce tana so to ni ma na yadda ina so. Shikenan Hamza ya ce to ka sa mana rana. Sai isa watan Rajab, ranar Juma'a ta farkon wata. A ina za a tare? Aka ce a tare a dutsen Abaka Baisin. To shine aka yi shela, ya ku jama'a, shi abin da ya ce da Allah a rufe masa mai neman, sai ranar ɗaurin auren a bayyana, in ji shi Huwailadu kenan. Suka ce a wannan abu ne ai mai sauƙi. Suka taya aka yi shela, aka tura kamar inda ake a wannan lokacin, aka tura mutane, wasu suka yi yamma, wasu suka yi gabar, dama da hagu. Aka je aka sanar duk wanda yake son Khadija a wannan lokacin sai ya tanadi. To da watan ya kama ya rage kwana 3, kowa sai ya turo da rumfarsa aka ɗaura ta a dutsen Abaka Baisin. Ko ina ga rumfuna nan. Shi Abu Lahabin isa tasa, Hirkal tun daga Rum, ka duba tun daga Rum ituro har zuwa Maka, aka zo aka ɗaura shimfiɗarsa da masu gadi. Abu Sufiyanu sarkin Maka ne, shi ma ya zo ya ɗaura tasa. Amr bin Hisham shine Aba Jahal, shi ma ya zo ya ɗaura tasa. Mai Sarta Ibn Hajjaj shi ma ya zo ya ɗaura tasa. Utubatu ɗan Rabi'a shi ma da tasa. Maka ta cika a ranar. Sannan sarakuna kowa da irin shigar da ya fito da yaransa, kuma tamkar za a yi yaƙi. Aka gama cika tas, sai da Khadija ta yi walima da tun da duniya take ta wannan zamanin ba a taɓa walima irin wannan ba. Ta sa aka yanka raƙumai, aka yanka shanu da kayan marmari kala-kala, aka yi tarabawa. To saboda kishin Allah ga Annabi Muhammadu, sai aka ga Larabawa ta gabar, yamma, kudu, arewa da turaren almiski. Larabawan su dai ba 'yan Maka ba ne, ashe mala'iku ne Allah ya turo ko halarci ɗaurin auren Khadija da Annabi Muhammadu. Suka zo da turare suka yi ta fesawa, wuya ɗauki ƙamshi. To kowa yana zaune. Sai da Khadija ta ce da mai sarata yaranta, ka je ka ga wace irin shiga shi ma'aiki yayi. Aka.
Zo aka duba ga gidan Hashim da rumfarsa, amma ma'aiki yana ɗaki yana bacci, za a ɗaura ma aure, saboda kunya ta manzon Allah. Mai sarta ya koma ya ce, ya shugaba, kowa ya je, wannan ma ba kya zaton ije ya je, amma fa shi kaɗai ne ban gan shi ba. Sai ta ce to ina zuwa. Ta shiga ɗaki ta ɗauko wasu kaya har da bel irin nan tsakiyar nan da ake ɗaura, ta bayar da takalmi huffi mai kyau, ta ce a kai masa, idan an kai masa ya ɗauka ya ɗaura, ku je ku ɗauki wannan. Ta ba da rumfa ta ce a je a ɗaura a wajen. Ta tura yaranta 'yan kasuwa da bayi da kuyangi suka kewaye rumfar, aka sa wato kujerarta ta gida katuwa aka ajiye ta tsakiya. Ta ce a je a kirawo shi a hau kai zauna, ku kewaye shi kamar inda kowane sarki da kowane mai kuɗi shi ma aka yi ma haka. Ai ma'aiki yana gida sai ga mai sarata, shugaba tana gaida kai, ta ce ga wannan kasa. Ka san manzon Allah wato jikinsa wani irin jiki ne, idan riga ta kaɗan in yi sa shi sai ta yi daidai, kuma idan riga ta yawa in yi sa sai ta ɗage ta daidai da yake so. To haka shi kaɗai ne mai jiki original, haka jikin manzon Allah yake. Wallahi bai taɓa rage kaya ba. An taɓa kawo wata riga, duk wanda isa a fada sai ta mai yawa. Sai aka ce to ma'aiki ko za a gwada? Ya ce an na gwada daidai za ta yi. Aka ce to gwada a gani. Da ya ɗauka yana sa sai ta daidai yadda ake buƙatar ta. To jikinsa ne kawai yake da irin wannan. Ai shi ne manzo Allah isa kayan nan ya ɗaura ɗamarar, ya ɗauki mudubi haka, mir'ata kenan, ya kalli jikinsa a ciki ce kai Allah na gode maka. Ya ajiye mudubin a ƙasa, sai ya ga mudubin ya miƙe ya manne da garu yana ta kallon manzan Allah. Wannan ta zamo karama ta manzan Allah. Annabi ya fito haka, i duba jikinsa, ya gan shi ya ɗab, ya sa bel, ya zanzaro, ya ɗabe jikinsa, ka san jikinsa ya tsetu manzan Allah. Sai ya ce kai, in na fita a wannan shiga sai a ce na fi kowa, ni kuma ba na so a ce na fi kowa. Sai ya cire kayan. Ka ga mayafin nan mai faci na kasuwa, wallahi shi yasa imamman nashi ya ɗaura wani ya sa, sai ya fito. Mai sarta ce a ya ma'aiki, ai wannan kayan ka sa. Ice a'a mu je a haka. Ice ai kai za a ɗaura auren. Ice na sani da su za a ɗaura wa'annan. Wallahi da su ya fita kayan wannan mai facin dai da shi isa. Ije rumfan nan iga yaran sun cika, yaran Khadija. To shugaba ta ce ga ka zauna a kujera. Ya ce a'a ba zai yi ina kan kujera kuna ƙasa ba. Suka ce ba zai yi ba. Sai zauna a ƙasan kujerar idafa ta, su ma suka kewaye. Aka zo aka ce da sai da Khadija ya je ya zauna da ƙyar, amma bai sa kayan ba ko bai zauna kan kujerar ba. To shine sai ga mai shela ya zo ya ce ya ku jama'a, wanda ya fi kowa ƙamshin turare shine mijin Khadija, kuma kowa ƙanshi yake a gun, kowa ƙanshi yake. Akwai Aba Jahal, sai ya ce da yaransa Shajjaru, kai sansana nika ce. To ai ƙanshi aka ce. Da ya sansana shi ce a ai in dai ƙanshi ne to anan kai ne mijinta ma. Ice da Asi dan Wa'ili haka ne sansana? Ice a magana Shajjaru haka ne, ai duk nan ba mai ƙanshin ka, ni gani nake ma ƙanshin ai daga jikinka ike tasowa. Ice ni ma haka nake ji. Nan ko bai san ba shi bane. Ana nan ana nan sai ga mai shela, ya ku jama'a, yanzu a ɗaura auren Asayida Khadija, wanda ifi kowa kyau a nan shine mijinta. To an ce kyau, kaga ga baban masu kyau yanzu. To shine fa Aba Jahal, dama shi kaɗai ne fitinanne a gun. Sai ya ce da Shajjaru, kalle ni ka kallaci Hirkal sarkin Rum. I kallace shi, i kalli Hirkal, ya ce ai ka bi Hirkal kyau. Ya ce haka ne. To ga Abu Sufyan nan. I kallace shi, i kalli Abu Sufyan, ya ce ai tun da ka bi Hirkal yana matsayinsa na Bayahude, ai ka fi wannan balaraban kyau. Ya ce haka ne. I kalli wannan a ce ya fi shi kyau, i dariya har fiskarsa ta kai kan fiskar Annabi Muhammadu. Ai yana kallon Annabi ice Shajjaru kallace ne, kallaci Muhammadu, duk da dai kwarjininsa bai gama fitowa ba, yaro ne, ni ko kamala ta tafi, domin sai mutum ya shekara 40 siffarsa ta gama fitowa. Shajjaru ikallaci Aba Jahal, ikallaci Annabi Muhammadu, ice kaffa ka yanke hukunci sai ka zira ido sosai. Ya zira masa ido sosai, sai ce to ya shugaba, a duk taron da shi kaɗai ne, in bai fi ka kyau ba kai ma ba za ka fi shi kyau ba.
Wai fa alkunyar da ima kenan. Sai ya ce masa, ka gama kallo na? Sai ya ce, to ni ne ƙoƙari ga Asi ɗan Wa'ili na, ashe alkunya ya mashi. Yace, Asi ɗan Wa'ili, idan ka yafi na Shajjaru kyau, ka kallace ne kallace wannan, domin in har ba ni ba ne in san matakin da zan ɗauka. I kallace annabi, ya kallaci Aba Jahal, ice ka ganni? Eh. To kallace, i kallace shi. Ice to tunda ka kallace shi, ni zaka kallata, sai ka yanke hukunci, wato ya zamo a ƙarshe kenan. Da i kallace Aba Jahal sai ce, to ya shugaba, na rantse ma da ubangijin Ka'aba, ko Muhammadu zai fi ka kyau da ɗan ƙanƙani zai fi ka kyau. Kaga ya rusa shi ai. Sai ya ce, kai sha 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 ne, ashe idan ma Shajjaru ma ya fi naka. To ya tambaye shi gaskiya, shi kuma ya faɗi iya gaskiyarsa kenan. Aba Jahal sai zara takobi. Da ya zara takobi, sai na Hamza yana cikin Bani Hashim ya hango shi, ya taso ya haɗa da takobin da hannunsa ya riƙe, ya ce, kai, in ka tada fitina a wannan ɗaurin auren, tsaya ka ji, kaga a gidanku an daina kai gawa lafiya. Sai da Hamza yake gaya masa, ya ce in dai aka yi mutuwa a nan maka a gidanku, to ba za a je a kai ta lafiya ba, kace kace zan mata. Kuma an daina taron ɗaurin aure a gidanku, in an yi haihuwa kun daina taron biki a gidanku, in ba a komai kuma kun daina zaman lafiya a cikin gidanku. To kaga ba abin zaɓi a ciki. Sai ce, ai ba fitina zan ba. Yace, kai fitinan ne mana, in bar da haka ka zare takobi, kowa nan ina da ita, ka sari ƙasa, ka san Laraba kowa falle tasa zai a kama rigima. Sai na Hamza ya koma rumfar Bani Hashim i zauna. A bar ice ya aka yi ce a zuwa ne neman kashe di, ka san fitinanne ne. To a ƙarshe sai ga Huwailidi ya zo, mahaifinta kenan, izo da takobi a zare, ice kai, yan taron ɗaurin aure kowa ita shi ba za a yi ba, kowa ita shi tafiyarsa. Mahaifinta shi kaɗai ake jira ɗaura auren, amma ya ce kowa da kowa in dai ya ta ce ba za a yi ba. Aba Jahal sai munna, su Abu Sufyan sai munna, don me? Sun fahimci ɗaurin auren fa ba da su za a yi ba. Mai sarta ina zaune da iga wannan sai ya tashi kudu, ice ya shugabata, kowa da kowa ya zo, wannan ake jira izo mahaifinki a ɗaura aure, yan uwanki duk sun zo da iyaye, amma a ƙarshe mahaifinki ya zo ya zara takobi ya ce ba za a ɗaurin auren ba, kowa ya tashi tafiyarsa. Baban nawa? Eh. Sai ta tashi ta ɗauki buhu ta shiga ɗaki, ta buɗe inda take ajiye kuɗinta, ta tuntsuro dinariya, ba dirhami a ciki, babu tsaba, zallan kuɗin ne. Ta ciko buhun, ta ɗaura bakin, ta zo ce mai sarta, ungo, ka je ka bi Abu Ɗalib, ka ce kar ya kula shi su rigima, ya ce masa tun da aka fara harka auren nan ba a zo an ce ga wata aba ta gaisuwa da ake a maka ba, a bashi isan nasa ne, sadaki kuma da banza a biya. Mai sarata ya karɓo zo ya samu Abu Ɗalibi, ce to ga yanzu shugaba ta ce ka lallaɓa ka bashi, ga abin da za ka gaya masa. Take a nan Abu Ɗalib ya tashi, da ya tashi ya hau kan doki, ya rataye takobinsa, ya riƙe wannan jaka, sai ya nufi Huwailadu, sai ce, Abu Ɗalib, kar ka matso kusa da ni, in za ka matso inda na zara takobina, kai ma ka zare takobinka. Abu Ɗalib ce, a'a, ai mu da 'yan gidan Hashim ai ba faɗa, ai ko ba ai wannan ɗaurin aure ba, ai kun zama 'yan uwan juna. Ice na ji, amma ba na buƙatar duk wata magana tsakanina da ku, mutane kowa ya tashi. Abu Ɗalib ice, to ina so zan gana da kai. Ice gani na da kai inda na zare takobi ka zare. Ice a'a, ba zan zare takobi ba. Sai ya cire takobinsa ma sai ya sakala shi a gaban dokinsa. Ice kaga alamar ma mu da ku ba za a yi wani abu ba. Ice haka ne. Saboda haka ina hadde a taƙaice ya kare ƙirjin dokinsa a jikin ƙirjin dokin Huwailadu, yana ratayawa a jikinsa, sai ya ce masa, fara harka auren nan ba a zo amma komai ba, sai nake ganin ya kamata in ɗauko wani abu in ka maka. Sai ce me za ka min? Sai ce me za ka ban? Duk abin da za ka ban na mallake shi. Ice na sani. Ice to ba zan karɓa ba. Ice kai haƙuri, ɗaurin aure ba za a yi ba, mu ma mun janye, kowa ita ce tafiyarsa, amma dai wannan abin da na ba ka daure karɓa ka tafi. I kwance ma bakinta, ya miƙa masa itin tsiromar da ita. Ko ya ce wai wannan abin da kake so ka ban me a ciki? Sai ce to ai ba karɓa ba, sai ka sauraron zaka san ko me a ciki. Ko ya nabi karɓa ya ɗora akan doki, Ya buɗa, ya sa hannu ica kuɗa, iga tun daga farko har ƙasa dinariya ce, babu dirami a ciki. Sai ce, wai kai Abu Ɗalib, wai wa yake santa? Ni ban san shi ba ma gaba ɗaya, jin magana auren nake kawai. Eh, ka san kuɗi suna amfani a koda yaushe. Sai ce, ai shi ne Annabi Muhammad bin Abdullahi. Sai ce, gaskiya ne, na san shi, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa amana. Ice shi ne dai. Sai ce, ina Warkatu? Ice gani. Ina Abdullahi? Ce gani. Ce to abin da za a yi, ina jin kunya Abu Sufyan, ina jin kunya Amr bin Hisham, wa'annan su biyu nake jin kunya, wannan sarki ne, wannan amini na ne. Amma yanda za a yi, kun ga wannan da za a bata duk ya fi su gaskiya, ni ko ba na so in tsaya a wajen. Warkati ce, na dai fahimce ka, a dai ɗaura auren. Ice yawa, ɗaura auren su da ita. Ya ɗauki dukiyarsa iyan mai tafi gida, su kuma suka zauna suka ɗaura aure. Abu Ɗalib ya dogon huɗu ba ɗaurin auren Assayyida Khadija da ainihin Annabi Muhammad. To yanzu a gurguje an ɗaura aure, Khadija ta zamo matar manzon Allah, ta zama matarsa, aka zauna kamar inda aka sani, duk ɗan da manzon Allah ya fa a Maka to ɗan Assayyida Khadija ne, duk ɗansa na Maka ɗanta ne. A Madina ma ɗa ɗaya aka haifa, Ibrahim Ma'azzamu, kwanansa 70 ya rasu. An gane ai, wato kwana 70 da haihuwa ya rasu, ko ya yi ko shekara ɗaya bai ba, a taƙaice ma bai wata 3 ba kenan ya bar duniya. Duk 'ya'yan manzon Allah ba sa ɗagawa, kamar su Alƙasim su ne 'yan shekara 2, yana tafiya dab dab dab, shi ma ya rashin lafiya irinsu. 'Ya'yan ma'aiki maza gaba ɗaya ba ne shekara 4 ma duk suka rasu gaba ɗaya, amma kamar matan su ne suka girma. To idan muka ɗauki zamansu da Sayyida Khadija, akwai ilimai a ciki iri-iri, wanda inda mata za su koyi zaman manzon Allah da Khadija, to da mace ta zauna lafiya da mijinta. Domin akwai wasu abubuwa da ita Khadija Allah ya ajiye ta ma don ta auri ma'aiki, taimako wani gudunmawa, taimako, kamar inda Allah ya ɗauki Asiya ‘yan mazahimu ya aurar da ita ga Fir'auna don me? Dan tare na Annabi Musa, taimako tarbiyya, a samu gwalagwalan ilimi da hikimomi da dabaru a tare da Asiya. To haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare Khadija ta auri manzon Allah. To inda za mu ɗauka, ina ya kamata mu ɗauka? Na matan za mu ɗauka ko mu ɓalle hanya annabta kawai mu saki nan ko? To haka ne, ko mu tafi annabta annabta ko algaba ta wala. To suka zauna da sai da Khadija da Annabi Muhammad, ta taimaka mar iyakar taimako. To a ƙarshe Annabi ya samu shekara 40 ba ɗaya. An gane, kaga mun datse kenan, ya haifi ya'ya da makamantansu. A shekara 40 ba ɗaya ɗin nan, a lokacin ma'aiki sai kawai a ransa ya faɗa masa a rai, ya kamata ibar Maka, in yi fito Maka ba shi da wani abokin koyi. Bayan ba shi da abokin koyi, duk inda ya duba jikin Ka'aba gunki ne, gunki 360 ne a cikin Ka'aba, kuma ake so a karkaɗe su zama ba komai sai Allahu kawai. Duk duniya kowa ka gani kafiri ne. Tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam ya hau kan wannan dutse shekara 550 tsakaninsu da ma'aiki kenan. A wata ruwaya shekara 570, a wata shekara 560, kamar da aka san saɓanin ruwaya kenan. Ba a kuma aiko da wani annabi a duniya ba, kowa ya shagalta. Kaga ƙarni na biyar da rabin ƙarni kenan, kaga magana ta yi ɗuli. Duk ƙarni ɗaya shekara 100 ake rasa kowa. Yanzu nan duk nan shekara 100 ɗaya ɗaya za ka samu wana kowa ya mutu, wasu kuma sun taso ƴaƴa da jikoki kenan. To haka ƙarni yake, shekara 100 in ya kama, to 100 da za ta shiga ba wanda za ka samu ana. Ka daɗe 130, ka daɗe da 20, ka daɗe ƙarshe da 50, kuma in ka kai da 50 ƴaƴanka da jikoki sai sun so ka mutu. Ɗaya ɗaya ɗan da zai ƙyale ka sai ya ta tunanin to kayi kashi, kayi fitsari a zaune, yana ta wahala. In ka haɗu da ɗa mara kirki yaya? In ma ya ganye shaƙe ka ba za a gane ba sai shaƙe ka. To ai yaran zamani haka suke, ko wahalar za su duba kawai, ba za su ga abin da asalin iyayen suka yi musu ba, ko ba haka ba? To a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi Tihama. Tihama ɗin nan gari ne a can wajen Maka yake. Me ita tafi nema? Ya tafi neman wani daji da zai je ya ɓuya shi kaɗai. Yana zuwa sai tadda makiyaya na raƙuma duk sun cika wajen. Sai ya dawo, sai ya je Banu Aufin. Banu Aufin nan ma sai tara irin wannan ne, saboda wajen akwai ɗan ruwa kaɗan kaɗan. Ibar nan gun sai ya tafi wajen Najadu. Najadu can wajen Maka take. Ya gangara nan Najadu sai ya tarar nan ma haka ne. Sai zo Banu Sulaimin. Banu Sulaimin nan ma haka. Sai tunani, a ai akwai saura, Ta gidanmu daga sauran zuwa, daga gidansa zuwa sauran mil 6 ne. Irin mil ɗin da in aka hango ka a rinka wancan mace ce ko namiji ce, to irin wannan sau shida, ka san ko da nisa. To saboda haka ma'aiki ya je nan sai tadda Abu Lahabin shi da wasu kafirai a zaune suna yan shaye-shaye, har ma sun share gun suna irin kwado ɗin nan, wato kamar ludo kenan. Dan su ne tura suka sarrafa ya koma ludo. To saboda haka ma'aiki sai ya dawo, ina gangarowa sai ya zo ta Hira, wannan dutse na Hira da ake cewa, sai tadda duwatsu ne. Daga Hira zuwa Maka mil 3 ne. Kaga ya baro can da mil 3 ya zo nan, kan ya karaso gida mil 3. Saboda haka sai ya samu ga duwatsu manya-manya guda tara a wajen. Sai ga wani dogon dutse, Hira kenan, zai kamar dab tsawonsa, tudunsa amma ya fi dab, an gane. Sannan kuma a shimfiɗe yake haka. Da ya zo ileka wannan, ileka wannan, da ya leƙa Hira sai ga to nan ya kamata ya shiga. Sai ɓallo itace, iyaye giza-gizan baki, i shiga, kadangaru da beraye da wasu abubuwa duk koro su, ƙwarika ci barkatai, ishare kogon tas. Sai ya ɗauko dutse, sai sa ɗaya dutsen daga can ciki, ɗaya daga gefe. Sai ya ɗauko wato reshe guda biyu, iginda ɗaya haka, iginda ɗaya haka. Sai dawo gun matarsa Khadija, ce ya Khadija, na samu wani waje da zan je in ɓuya in hira. Hira? Eh, kai da ice a ni kaɗai zan shiga in hira. To mutum ya hira shi kaɗai? Ice eh, haka dai raina ya ɗar samun in shiga ni kaɗai in hira. Ta so to me abin yi? Ice guziri nake so. Ta ɗauko buhun dabino ta bashi da ruwa a kula. Sai ce ai dabinon ya yawa, amma abin da za a yi, a kirgo guda 40. Ta kirgo dabino guda 40, sai ce karo ɗaya, Allah ubangijin Ka'aba yana son abu ɗaya ya zama shine a sama. Ta bashi guda 41, sai ya zuba a wata jaka ta algarara. Ya ɗauki wannan buta, ice to zan tafi sai na dawo. Ta ce to sai ka dawo. Manzo Allah ya to sai ya koma, ice ina rawanin nan? Ta ce yana nan, ɗauko. Sai ya naɗa rawanin. Mutanen Makka suka biyo shi, ina zaka je? Ya ce a zani wani waje ne. Suna bin sa, to bai so su to ba, saurin sa ya bi nasu har ya bace musu. Suka rasa ina ya, su duba nan su duba nan, ba su gan shi ba. Ina zuwa Hira sai ya shiga. Ina shiga sai ya cire wannan itatuwan, sai ce ubangijin Ka'aba, in ka karɓe ni na zo in ma ibada. Shi dai Jibril bai taɓa zo ba a cikin Maka, babu malami, ba shi da malami a wajen Maka. Ka san shine ake matake annabin da baka da malami sai Allah kawai. Shi ba shi da wani malami da ya taɓa zuwa gunsa ina yin fatawa a gunsa, ko mutanen Makka sun san shi baya rubutu, shi baya karatu dan ya iya, baya rubutu dan ya koya, ya iya karatu ya iya rubutu. Shi haka Allah ya jikin manzon Allah. Wannan abu sai ya ba su mamaki. To saboda haka ma'aiki ya shiga, sai Allah ya jefi zuciyarsa da la ilaha illallah. Kawai sai jina ta cewa la ilaha illallah. Shi yasa ake cewa ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim. To me yasa ake faɗa haka? Ana faɗa ne saboda shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi shine baban annabawa. Lokacin da Namaruzu ya mafarki, Namaruzu shine jikan jikan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kuma yana daga cikin kafirin da mallaki duniya baki ɗaya, shi Namaruzu. To sai mafarki duniya ta cika da ruwa, inda yake ne kawai ba ruwa, amma kowa ya halaka. Da ile kowace sai ga ashe shi ma ƙarƙashin inda yake ya zaizaye, ya zaizaye, ko dai ya ruguje da shi ko ya